Malam Kabiru, Allah ya saka da aljanna. Mun gode ƙwaran gaske. Malam Ma'azu, ban gode ba, domin kai ne za ka gode wa kowa. Kai mai masaukin baƙi ne, ba za mu ce maka mun gode ba. Malam Sabitu, Malam Sabitu, ban gode ba, saboda dukkan ku masu masaukin baƙi ne. In na gode na ɓata baki na. Sadaka Allah ya saka da aljanna, a sama Alhaji guri. Muna godiya ƙwarai da yadda aka tsaya. A yanzu insha Allahu, da yake yamma ya yi, kuma dama alkawarin da na yi a wannan maulidi na takaita gayyata, waɗanda suke almajiranmu na wannan yanki su za su gabatar da majalis a wannan guri. Muna da wanda za su riƙe wannan guri har zuwa abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so nan zuwa wani lokaci insha Allah. Akwai sha'irai dama a cikin wannan maulidi, suna da wani ɓangare ƙwarai yadda aka tsara, sai dai ban sani ba ko sun canza tsarin ne, amma tsarin da aka yi shine za a gabatar da naɗe-naɗe na sha'irai a wannan yammaci daga ƙarfe ma 5:30 aka ce zuwa 6, ko daga 6 zuwa magriba, domin in ƙarfe 6 ta yi, magriba ta yi. To ban sani ba, da sun ce za su gabatar da naɗe-naɗen a daidai yanzu. To na ga ba su ma halarci gurin sosai wasu sha'iran. Na ga dai na taɓo-taɓo ga sunan sun shigo da sauran sha'irai, duk da dai ga Malam Abdulkadir, ban san da yake shi ne. Eh, dama ai yana cikin sha'irai, ai shi na cikin sha'irai. Ka san mene ka ce ba ka cikin sha'irai? To an ce za a naɗa kan sai ka ƙi. Wato ɓangarorin abubuwan guda biyu ne: akwai sha'irai, akwai madihai. Ina son lalle ƙwaƙwalwa ta lura da akwai waɗannan: akwai sha'irai, akwai madihai. Madihai da sha'irai ɗan juma ne da ɗan jummai. In an ce madihai, masu yabon Annabi Muhammad. In an ce sha'irai, masu waƙe Annabi Muhammad. Waɗannan duka akwai su duka ɓangarorin. Ina ganin ɗan juma ne da ɗan jummai, sai dai kawai aka yi takarimin su ne kuma a bambance waɗansu abubuwa. Sau da haka muna godiya ƙwarai da shi ya haɗa biyu ne ko masu babura wanda duk suka zo da Allah su yi haƙuri. Yan agaji sun ce a shiga da baburan cikin masallaci su ba da kati don su ba da kula da baburan. Ko da kana ganin bai wuce minti 5 ko 10 za ka tafi ba, ka dai sa a ciki ɗin zai fi kyau. Duk masu babura su kai ciki. Insha Allah ni ba zan ce komai bai illa godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Akwai
Kai, daina taɓa musu, ba kayan ka ba ne. A da matsala mana naka ne ba abin wannan abin yanzu zai rufe. Ka zauna da tsammana ka duk wanda ya motsi ka buge musu.
Saboda haka insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga komai ya tafi yadda aka tsara. Yanzu za mu fara, zan ba shi Malam Sabitu. Malam Sabitu, ai ba inda za ka. Eh to je ka adana mashin din. Duk masu mashin da Allah su shiga ciki, a shigar ciki za a ba da. Wai shi malam Madan yana da mashin ne ko rigima? Albarka. Kamar.
Yadda na sanar dama, dukan ku in kun zo kowa zai ce wani abu, amma a wannan taron yanzu muna da wani bako wanda ya fi kowa nisa. Ana tsammanin akwai wanda ya kai shi nisa, domin daga gaba da tuluma yake, daga tuli yake. Mala Abubakar ko da yaushe nan yake zuwa ya yi itikafi. Mala Abubakar Bafulatani, kaga ya fi kowa nisa, ya fi kowa lada. Na ce Bafulatani ya fi kowa sharu, ya dinga musu musu wajen sharu. Wallahi sharu ka sallama. Yanzu dai kaga bakon da ya fi kowa nisa. O shadidu bayanin siyabi, shadidu sawadin shari, la yura alaihi asarin safar wa la ya'rifu minna sallama. Bafulatani ne, ko bakon da ya zo da annabi ya Bafulatani ne. Saboda haka insha Allah za mu ba da wannan abun magana. Akwai Malam Sabitu Maskawa, akwai shi Malam Mai Talawan da shi ne kusan jagora na wannan majalisi, akwai Imam Malam Ahmad Dokan Sati. Ya ji wani sunan ya yi yawa, ai kai ka bari Sarkin Kano ya naɗa, wanda shi Malam Ahmad, kamar yadda muka faɗa a wancan masallaci, a wancan Juma'a, ya zama limamin Juma'a, kuma an naɗa shi limamin Juma'a, kuma an buɗe masallacinsa na junction ɗin Riruwai a satin nan. Duk manyan 'yan siyasarsu da yake su Kano State suna da kula, manyan 'yan siyasarsu sun halarci gurin. Ga Sharu da shi da Malam Mai Tala su suka gabatar da wa'azi a masallacin, wanda har Alhassan Ado ya ba masallacin miliyan 1, ya ce taɓa lashe ne, sai an fara aiki zai zo yi abin da ya kamata. Ina ga abin da aka yi kenan. To wannan abin alfahari ne ƙwarai, abin jinjinawa ne. Da haka ban san da yake guri ya kure su sha'irai, ban san me tsarin ko kuma da sai dare ne. Eh, ta sai ku faɗa mana ku ce kun canza. Mu yadda muka sani shi jiya za a yi naɗi da la'asar, to sun bari sai dare. Amma gaskiya in daren yayi za a yi naɗe-naɗen da wuri, sai a sake gabatar da majalisi. Yanzu waɗanda duk suke nesa za a ɗan ba da dama a yi majalisi, saboda zuwa dare komai zai iya faruwa. Mutane dama sun fi taruwa zuwa dare, duk da dai wannan filin ba irin wancan ba ne. Tsarin da aka yi ni abin ya ma ban mamaki ƙwarai. Malam Abdulkadir, Allah ya saka da alkhairi. An tsara gurin ya tsaru yadda ya kamata. Wancan ɓangaren an bar wa iyayenmu mata ne, wannan ɓangare duka na maza ne. Ina ganin za ku, ban san waye za ku fara gabatarwa ba. To ga kunan dai, malam mu da ma in dare zai je ya kwanta. A'a, zai dai a dan bashi ya gode wa Allah, ya gaida mutane, dan zai wuce gaskiya gurin shi da nisa. Malam Abubakar, sai a gaida mutane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, na yi farin ciki da godiya da wannan taro wanda ba duk duniya ba taro irin taro inda aka ce an yi taro an dangana ma taro, mai taro shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To a duk duniya ba irin wannan taro. To na yi farin ciki da godiya da haɗuwar maluma manya-manya sun halarci wannan gari mai albarka, wannan gari mai ɗimbin tarihi. Allah kare mana shi. Cewa Allah ya kwana, Allah ji gan mahaifa, Allah ji gan malam babba, Allah sa a rubuta iyalai lafiya. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba na tsawaitawa, Baƙin da suka zo daga nesa da kusa, Allah kai kowa gida lafiya, sai wanda ya kwana. Muna so a yi mana afuwa, ba sai mun tsaya sauraren majalisi ba, za mu koma
Ce to za mu je, za a yi ƙoƙari.
Masha Allah, muna gode ma Allah Ta'ala madaukakin sarki da ya kawo mu wannan fili mai ɗimbin tarihi, mai ɗimbin albarka. Alhamdulillah, zan takaita a nan ba karatu zan
To yanzu ya ake ciki misali?
A ni yanzu wallahi ban samu kuɗi ba.
Malam Abubakar kenan daga Tudu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah mai da kai gida lafiya. Masha Allah, mun gode ƙwarai da gaske.
Kai, kar ka danna wayan nan.
Alhamdulillahi, sannan a gurguje saboda muna sa ɗan gabatar da makaloli takaitattu, saboda insha Allah muna sa rai yan uwa almajirai za su gabaci wannan guri, kuma za a samu fa'idoji ƙwarai da gaske a wannan zama, alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah, kamar yadda shugaba ya yi umarni, yana da bukatan kowa ya ɗan ce wani abu ɗin don a amfana. To insha Allah za mu iya ƙoƙarinmu wajen aiwatar da haka ɗin. Saboda haka za mu ba shi Malam Sabitu daga Maskawa ya ce wani abu, amma ba tafiya zai ba, shi muna nan tare da shi a nan. Da duk wanda ya zo daga wajen gari shi za mu yi ƙoƙarin gabatarwa ya ce wani abu. Insha Allah mu na gari za mu yi haƙuri har sai in mun ga baƙinmu sun ƙare, sun yi abin da ya kamata sun tafi, sannan ne mun ga da lokaci za mu ce wani abu insha Allah. Malam Sabitu, bismillah.
Eh, yayi, yayi. A.
Shi din ne zai koma can.
Zauna.
A ɗan juya kujeran saboda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله, godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin kaddartawansa da ikonsa da nufinsa ya haɗa mu a wannan farfajiya mai albarka a cikin wannan jami'a wadda take mai tarin alkhairai, wadda aka saba duk shekara ana gabatar da irin wannan zama a ƙofar asibiti. Sakamakon duba da yanayi gurin ya ɗan takura, aka ce a dawo wannan waje domin a gabatar da wannan babban alkhairi mai yawa. To don haka muna fatan alkhairi ga wanda suka yi wannan tunanin assasa wannan babban alkhairi. Muna kuma fata jagoranmu, murabbinmu, muna fata Allah ya kara masa lafiya da dukkan sauran mabiya, Allah ya kara kusanci. Alhamdulillahi, kamar yadda a tsara cewa ni ina muna tare da ainihin shi Malam Mai Tala domin gabatar da sauran 'yan uwanmu ɗalibai kafin su kuma manyan shehinanmu Su ce mana wani abu. To sai gashi an yi umarnin cewa dan faɗi wata kalma ko da ƙwaya ɗaya a wannan waje. To gaskiyar lamari abin ya yi min nauyi kwaran gaske, duba da yanayin ina tare da shi shehi tare da sauran malamai, sai na ji abin ya yi min nauyi kwaran gaske. To amma ya haƙuri, ɗan kalma guda biyu zan faɗa sai in miƙa abin magana kuma mu saurari karatu daga bakin malamai. In ya so idan wani malamin ya sauka ma ɗan ce wani abu kaɗan a cikin fahimtar irin majalisin da ya gabatar. To yan uwa musulmi, alhamdulillah, ko da ba mu ce komai a wannan waje ba, sai muka taru an yi wannan rumfa, an sa wannan shimfiɗa, an sa sufika a wannan waje, sai aka tambaye mu dalilin menene ya sa muka yi wannan taro. Sai muka ce dalilin yin wannan taro shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan wata babban shaida ce wanda mu samu daga Allah, sannan muka samu shaida daga mala'ikun Allah, sannan muka samu shaida ga al'ummar mutane, shaida ga mala'iku da aljannu cewa mun taru a wannan waje ba komai ya tara mu ba sai dan Sayyidina Rasulullahi. To yan uwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabi ne daga cikin annabawa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda su shehinanmu suke gaya mana cewa Annabi Muhammad shine farko a halitta, sannan kuma manzon Allah shine ƙarshe a aikowa. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya girmi kowa, domin daga Allah sai Annabi Muhammad, sannan kuma wajen aike manzon Allah sai zama shine na ƙarshe a cikin dukkan annabawa. Da yan uwa musulmi, Allah ya turo mana annabawa ne gabaki ɗayansu, kamar yadda malamai suke faɗa, 124,000. Allah ya turo mana su annabawa ne don su zama za mu koyi da su, wanda dalilin koyi da su ɗin da za mu yi shine zai ba mu mu samu tsira a gurin Allah. Idan muka lura tun daga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu, wanda Allah ya turo shi farkon mursali ga al'umma, zai tarar da mutane suna yin wani aiki wanda ya saba ma shari'ar wannan annabi, sai Allah ya ce ma annabin ya hana wa'innan mutane. Dukkan annabi idan Allah zai turo shi zuwa ga al'umma, sai ya zo da ɗabi'a, wanda ɗabi'a da take mahamuda, wanda duk wannan ɗabi'a duk iya zargin mai zargi ba zai zargi wannan annabin da Allah ya turo shi da wani abu na su'ul adabi wanda zai ce yayi wani aiki da ba daidai ba. Ashe kenan idan muka kalli annabawa da Allah ya turo mana su, ya kawo mana su ne zama mir'at. Abin da ake nufi ya zama madubi. Idan an ce shi madubi, mutum yana kallon kyansa ne, ko yana kallon fuskarsa, ko yana kallon yanayinsa. Inda yake da matsala a cikin yanayinsa ya gyara, inda ya daidai ya ce ya yi daidai. Ashe kenan Allah ya turo mana annabawa zuwa gare mu su zama abin da ake kira madubi zuwa gare mu. Kenan misali yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, tunda mu shine annabin mu kuma shine annabin ƙarshen zamani, saboda annabin mu shari'arsa ta bata duk shari'ar wani annabi. Kowane annabi ya zo da shari'a, amma zuwan shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai zama wa'incan shari'o'i gaba ɗaya ba za a aiki da su ba. Amma lallai gaskiya ne, a lokacin wanda ya bi su zai samu natija, zai samu rahama. Amma tun da manzon Allah ya zo, addininsa ya zama ya dakatar da duk wa'incan gabaki ɗaya. To sai ya zama na Allah ya turo mana manzon Allah ya zama abun koyi a gare mu. To abin da zan yi a nan a taƙaice, duba da yanayi, kuma kamar yadda na faɗa kalma biyu zan faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da halaye wanda dukkanin mu al'ummar musulmi, tun daga kan matasa zuwa mata zuwa yara zuwa ƙananan yara, mu ƙoƙari mu riko da wa'innan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda idan muka riƙe su, insha Allah ta'ala, halin da muke ciki a yanzu a ƙasar mu Najeriya da sauran duniyar Musulunci ga baki ɗaya za mu samu canji. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mutum ne mai haƙuri. Dukkan halittu, duk halittar Allah, jinsin mutum da wanda ba mutum ba, domin mai ta'alimi yana ce mana dukkan wata ɗabi'a wanda ɗan adam yake yi, to sun yi tarayya da mutum, illa face ilimi ne kadai Allah bai bai wa annabawa ba, ai bai bai wa su dabbobi ba. Sai za ka samu dabba akwai mai haƙuri, akwai mara haƙuri a dukkan sauran halittu ga baki ɗaya. Ashe kenan idan muna so mu zama cikakkun masoya manzon Allah, mu ɗauki wasu ɗabi'u daga cikin ɗabi'un manzon Allah mu ɗabbaka su a rayuwarmu. Musamman idan muka ɗauki ɗabi'ar haƙuri, in dai har muka riƙe haƙuri, makoci zai yi haƙuri da makocinsa, domin sunna ce ta ma'aiki. Manzala na ce mana ma zala Jibril sini bidarin hatta zanantu annahu sayurasu. Mu riƙe haƙƙin makotaka, haƙuri tsakanin makoci da makoci, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da'awa da wannan ɗabi'a. Sannan to wa'ina abubuwa idan muka riƙe su, to insha Allah ta'ala za su zama mana ainihin garkuwa a duniya da lahira. Sannan matasanmu muna yin abubuwa wanda suka saba ma shari'a, wanda a cikin matasan wani idan kaga matashi ne na musulmi, kai idan an ce maka musulmi ne, wallahi ba za ka yadda musulmi ne ba, saboda yanayin abin da ke kansa. Ya yi wani askin da shi kanshi hatta wanda ba musulmi ba in ya kalli mai wannan askin zai ce masa arne. Akwai wanda ba musulmi ne ba, idan ya kalli a cikin wanda ba musulmi ya yi wannan abin zai ce wannan arne ne. To ya za a yi mu ɗabi'unmu matasanmu na musulmi mu ɗauko wa innan ɗabi'u na arna, mu kuma zo mu ɗabbaka shi addinin musulunci, sannan mu riƙa tutiyar mu masoya manzon Allah ne? To dan haka yan uwa musulmi, ƙoƙari wa innan abubuwa da suke kawo da suka cikin addinin musulunci, mu ƙoƙari mu kaure su, musamman matasanmu. Za a ga shaye-shaye manyan ƙwayoyi, musulmi ya sha ƙwaya ta haukatar da shi. Yanzu idan ka ƙirga mahaukatan Najeriya 100, to za ka samu kashi 90 shaye-shayen ƙwayoyi shi haukatar da su, ba cuta ne ta Allah da Annabi ba. Dan haka yan uwa musulmi, ƙoƙarin rage wa'ina abubuwa a cikin da'irar addinin musulunci, sai mu zama musulunci namu ya zama ya amfane mu, mu je lahira mu yi amfani da sunan mu na musulmi. Da haka duba da yanayi, a yi haƙuri, ni ba malami ba ne, almajiri ne. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Inda muka yi kuskure, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Dan haka al'amuru ilaika.
Alhamdulillah, Malam Sabitu kenan daga Maskawa, Allah ya saka da alkhairi. Abin da ya faɗa kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu da shi. Yan uwa, a yanayin abin da ya kawo mana, hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da aski din da ya yi magana, da sa wando da yara matasa suke yi, kai da hatta riga idan ka sa ko ka ɗauki wata ɗabi'a ta Yahudawa wadda ba ɗabi'a ba ce wadda muka same ta daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama koyi ne daga gare shi, aikin banza kai. Manzan Allah ya gaya mana ranar alkiyama tashe ka ne tare da wa'inda ka koyi irin wannan aikin a gurinsu. Hadisi na ce mana man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk mutumin da ya kamanceceniya da nau'in wasu mutane, to ranar alkiyama yana tare da su. Saboda haka Yahudawa junction ɗaruruwa kenan ko insha Allah. Saboda haka aka roƙa Allah, idan ka shirya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
A yan uwa musulmi, saboda muna so ka san an ce wai Hausawa suna faɗan wani kalma, duk da dai akwai kuskure a kalma, wai kowane allazi, to amma wannan fa yawwa. Saboda haka za mu dan gabatar da wani abu tukuna kafin Malam Ahmadu. Ayi haƙuri, muna son mu sa datsiya sai kuma a gabatar da wani abu. Za mu samu sha'iri guda ɗaya ya dan bege, ya dan rera mana abu dangane da yaban Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi abin da ya kama da haka insha Allah. Saboda haka mun gaya muku za mu gabatar da baki ne kafin na gida tukuna. Za mu gabatar da Malam Abdulkadir daga tashar Kaya da insha Allah. Malam Abdulkadir, In kana kusa yana daidai na bismillah Malam Abdulkadir.
Gashi na nan.
A to alhamdulillah, shi ma yana kusa da ni. Bismillah akar makalla.
Bismillah. Bismillah shugaba.
Kai. Ni wallahi ba na son bakuna ba.
Yawa shugaba. Shugaba.
Lahira ba zai samu ceto ba. Dukkan maƙiyin manzon Allah lahira ba zai samu ceto ba. Annabi masanin asara ce ita ce kishiyar manzona wanda ya ka ɗauka ya tafi a lahira ba zai samu ceto ba. Annabi masanin asara ce ita ce kishiyar manzona wanda ya ka ɗauka ya tafi a lahira ba zai samu ceto ba. Bismillah ya sarki Allah rabbana makagin burina. Kai na sa a farko ya Allah duka ayyuka da zance na.
Ni yanzu abin da nake so.
Rabbana ka fara mini ya ilahi haskaka kirjina. Ya juriya mutunci a gurin sai kula sani masoyina. Annabi masanin asara ce ita ce manzona wanda ya ka ɗauka ya tafi a lahira ba zai samu ceto ba.
Za a ba mai
Allahumma salli ala rasulina masoyina. Wa alihi sahabu na sa su duka da auliya sun bi masoyina. Cincin yana baitin ban girma na iya kushe kasafina. Shehina Shek Malam Yusufa da Alhaji kai mu ga manzona. Annabi masanin asara ce ita ce ƙiyayyar manzona wanda ya ka ɗauka ya tafi a lahira ba zai samu ceto ba. Annabi masanin asara ce ‘yan uwa kura da zance na. Ita ce ƙiyayyar manzona wanda ya ka ɗauka zai koma. Lahira ba zai samu ceto ba, ɗan uwa kura da zance na. Dukkan maƙiyin manzon Allah a lahira ba zai samu ceto ba. Annabi masanin asara ce ita ce ƙiyayyar manzona wanda ya ka ɗauka ya tafi a lahira ba zai samu ceto ba. Labarin da na kogin baiwa shi ya da mu a cikin kangi. Ya fitar da mu a cikin kangi, ya shigar da mu a cikin dangi. Sananin wuya jahilci ce kuma rashin addini sagagi. Ya fitar da mu a cikin maye ɗan uwa wuya ba magagi. Annabi masanin asara ce ita ce ƙiyayyar manzona wanda ya ka ɗauka ya tafi a lahira ba zai samu ceto ba. Rasa gudu makalamai na lamarin akwai sarfa a ciki. Dukkan maƙiyin manzon Allah ba shi ba samun sauƙi.
A duniya wuya, lahira wuya, ba shi ba batun samun sauƙi. Dukkan maƙiyin manzon Allah a lahira ba zai samu dace ba. Annabi masu masara ce, ita ce kiyayyar manzona, wanda ya ɗauka ya tafi a lahira ba zai samu ceto ba. Dukkan maƙiyin manzon Allah haihuwarsa dama ba a yi ba. Ga rayuwarsa asara ne, rayuwarsa dama ba ta yi ba. Duniya kiyama ya tafe shi ko ya asara ko ba. Yan uwa mu so manzon Allah, a lahira ba za mu yi kuka ba. Annabi masu masara ce, ita ce kiyayyar manzona, wanda ya ɗauka ya tafi a lahira ba zai samu ceto ba. Ya muke wani wai ya ce mun cika faɗan matsayin manzo. Me muke cewa Allah shi da kashi ya yi yabon manzo. ‘Yan uwa musulmai, don Allah ku fito mu ƙara yawan ƙwazo. Masana Kaduna har Lagos da Kano da Zaria masu zo. Annabi masu masara ce, ita ce kiyayyar manzona, wanda ya ɗauka ya tafi a lahira ba zai samu ceto ba. Da annabi na da
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Wato kai, Allahu akbar, Allahu akbar. Jama'a, ayi kabara. Allahu akbar. Wato gaba ɗaya abin da wato yake ambatawa, yana kiran al'umma ne akan me? Soyayyen Annabi Muhammadu. Yake cewa duk wanda ya so Annabi Muhammadu, wannan ya dace duniya da lahira. Duk wanda ya ƙi Annabi Muhammadu ya yi asara duniya da lahira. Ko me ka aje, ko me ka tara. Gaya mini da gyara yake a wannan bigen. Babu, haka abin yake. Wanda ya yi annabin ma haka ya ce. Allah subhanahu wataala ya ce shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi bin sama bisan sama wajibi ne. Saboda haka a gurguje, tunda guri ya riga ya gure, ba za mu yi dogon sharhi akan wannan al'amari ba, amma dai malam ya kira al'umma akan soyayyan wa Annabi Muhammadu. Mun asa Allah ka shaida muna daga cikin masoya Annabi Muhammadu zahiran wa baɗinan. Saboda haka a gurguje, Malam Ahmad, bismillah, insha Allah. Tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق، تدخلون المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون، علم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. محمد رسول الله.
عليه وسلم. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. أكرم الكريم فيومه عين الزمان وأشرف الآيات. يوم به الإسلام في فرح وفي طرب ودين الكفر في أنكاد. يوم به شمس المعارف أشرقت للكائنات بمظهر الإرشاد. أهلا بسلطان الشهور فإنه نور العيون وراحة المحزون وربيعنا وربيع كل موفق لملا وفيه ولادة المأمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Babban shehunmu, shehunanmu da muke tare, aramu, zakiranmu, sha'iranmu, madihanmu, da babban bakonmu Sharu. Duk inda aka ji Sharu dai, ba sai na yi dogon bayani ba, an san wani abu ne wanda ya taso daga gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da matsayin kowa, ɗan agajinmu da sauran masu ɗamara da ba su da sukuni sai sun ga an yi wannan taro lafiya, an tashi lafiya. ‘Yan uwana almajirai na tsangayu da islamiyu, na sallama irin ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An sallama irin ta addinin musulunci, muna mai ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ikon halartar wannan rumfa mai albarka, wadda dama Malam Fazazi ya ce sala kalbi man ya salu wa kalbi ya masala. Ya ce a ainihin mutane na ga kamar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɗan ja baya a cikin zukatansu, wanda ni ko zuciyata ƙaunata da Annabi Muhammadu tana nan daram dam. Har ma yake cewa Halifa Hasan qad khalata al-lahma wad-dama wa allim nafsi bil wisali wa rubbama tashakkal fata adawa huwa yatabara'u. Ce soyayya ta da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da damuwa ta ban ganni a tare da shi ba, to ya cuɗanyi jini na da nama na. Saboda haka tun da ban ga Annabi Muhammadu da ido na ba, to ina so in je inda yake kwance, wa inni la'arjuha. Kuma abin da ya faɗa sai ya tabbata. Ya ce Allah, ni ina so in ganni a Madina ko da a cikin makara. Kuma lala akan ya tabbata. Lokacin da ya zama aka zubar da jininsa, duk inda jininsa ya ɗiga sai ya rubuta Muhammadu. Ba abin da za mu ce da babban shehinmu da ba sai na yi dogon bayani a kansa ba, shi ne hasken wannan lokaci da wannan yanki. Irin waɗannan ayyuka su suka jajirce dare da rana ya kafu a zukatan bayin Allah. Sun miƙa rayuwarsu da lokutansu, fawqati wa sa'ati sarabtu li zikri. Haka Shehu Ibrahim ya ce, to wallahi Shehu ma ya ɗauki wannan takalmin ya sa, duniya ta shaida. Jajircewarsu ta sa ayyukan manzon Allah su zama da soyayyarsa ta kafu. Yanzu ga mu a cikin Sha'abanu ne, amma kullum annabin sabo ne. A yanzu haka muna da gayyata na bayan azumin Ramadanu. Wanda ɗan shekarun mu baya in aka yi maulidi a Rabiul Awwal ba ka ƙara jin motsin maulidi sai Allah ya kai mu baɗi. Amma yanzu gashi maulidi ya zama shekara gaba ɗaya. To wannan shi ne yake nuna cewa lallai alhamdulillah jama'a sun amsa kira cewa lallai fa annabi ya fi kowa, kuma hidimar annabi ta fi kowane irin ibada. Madihu nabiyillahi azkat ta'abbudi wa madahu rasulillahi min aukatil farali. Mai buhunan salati Alhaji Lawan, barka da shigowa. Alhamdulillah, alhamdulillah, sai da shigowa, alhamdulillah. Saboda haka Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda ainihin masu gabatarwa suka faɗi a lokaci da takaitacce, kuma dama mu gaskiya masu masaukin baki ne. Banda umarnin Shehu, wallahi mu cikan mu da farin ciki ma ya ishe mu kawai, ba sai mun ce ba. Ya fuzu bihil musgilahu wal muhaddisu. Saboda haka mu ya zama a cikin muna cikin musgilahu din ne. To sai aka ce mu yi muhaddisu din. To muna fata Allah ya kara mashi lafiya. Malam babba, Allah ya sabunta masa rahama, dama mun san yana cikinta. Domin masoyin manzon Allah haramun alaihin naru kalbin ahabbu. To Shehu malam babba ya daɗe a wannan layi, hajiya da take cikin jinya, Allah ya kara mata lafiya, Allah ya sa kafara wannan zawiya tamu, Allah ya kawo gudunmawa cikinta. Mu 'yan zawiyan da masu sha'awar shigowa, Allah ya ƙara ma kowa lafiya da wadata da ɗaukaka. Sha'iranmu da suke wannan zawiya ta, alhamdulillah, Allah ya ƙara haske, Allah ya sa a tashi lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Duk wanda ya sa 5 ko 10 a wannan maulidi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kullum man jada bi shay yau lokacin da ai karamatan da kai hai fa innahu kaman wali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Wallahi farin ciki ya sa na karɓi lasfikan nan da jin daɗi da gode ma Allah da gode ma shehunanmu da gode ma shehi shi kanshi. Alhamdulillah. Allah na ji daɗi kwaran gaske. Da an ce ba za a bani ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna fata Malam Muda Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya da dukkan sauran 'yan uwa musulmi waɗanda suke gida ko asibiti don neman lafiya. Muna fata Allah ya ƙara musu lafiya. Soyayyarsa da ma'aiki tare da ƙaunarsa da wannan zawiya ta sa shauƙi har ya sa ya kama kuka. Muna fata Allah ya ƙara masa lafiya. To alhamdulillahi, kafin shi malamu da ya karɓa, mun saurari nasiha na 'yan mintuna ƙwaya biyu a janibin Sayyidina Rasulullahi daga bakin shi Malam Ahmad, wanda a jiya aka gabatar da shi a matsayinsa na imam na masallaci a ainihin junction Iriruwai. Muna fata Ubangiji Allah ya taya sa riko. Alhamdulillahi, mun ji dai irin abubuwan da ya gaya mana a janibin ƙaunanmu da Annabi sallallahu alaihi wasallama da makalkalewa mu da Annabi domin samun tsira a hayatin yau walgadi. Da haka muna fata Allah ya sa mu cika da imani. Alhamdulillah, yanzu mai gabatar da nasiha shine Sharo shi ma.
Muhammadu Rasulullah. Ai dai tsara zabi ta kai garaje. Da ka nemi noma Fulatani ka sa shi. Mutumin da ya fi. Fulatani za mu fi jin daɗi, amma dai za mu ƙara jin daɗi in yayi. Muna yi wa mutanen kayar da barka da isuwa, Allah ya saka da alkhairi, musamman ga babban masoyin Allah mai sunan malam mai buhunhuna na salati. Allah ya saka da alkhairi. Mai buhun salati sananne ne, kuma yadda nake jin daɗi ƙwarai da na gan shi sai in ga kani kaman a masfala ne, a wajen jifa ne. Mun yi aikin haji da shi, wallahi tallahi duk inda ya shiga takalmin shi na hannu ne yana zikiri.
Salatin nan ya yi shi da yawa a Madina, ya yi shi da yawa a Makka, ya yi a Mina, ya yi a Muzdalifa. Idan yana zikiri yana rawa yana motsa, sai kana rawa sun kewaye, su ma sai su fara. Wanda yake ce zikiri ana rawa ba kyau bai yi ne ba, da ya fara zai manta da babu kyau din, sai ga kyau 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 kyau. Saboda haka mai muna barka da zuwa. Akwai Khalifa Alaihuza Malami, duka suna hanya suna zuwa, su Malam Abdullahi, duka masu wa'azinmu suna zuwa. Ni na ɗauka gurin ba za a samu masu wa'azi da yawa ba, gashi sun cika gurin. Ga Imam Malam Mustapha daga Maresu, ga shi ma mai sunan Malam daga Jaja, ɗaya ne daga cikin jagorori na irin wannan aiki mai albarka, wanda yana ɗaya daga cikin ɗan wannan zawiya, wanda shi ne na tura shi ke tafsiri a Kurfi, wanda insha Allah dukansu ba wanda zan ce na yafe mishi tukuna. Yanzu za a fasa, in an yi magariba an yi isha, to za a ɗora zuwa illa masha Allah. Duk wanda ya zo da niyyar komawa to kwance ɗamarar komawa, ba zai koma ba har sai an yi magariba an yi isha. Amma in Allah ya yarda duka masu wa'azin za su kuma daga farkon dare zuwa 11 duka an sallami kowa insha Allah. Amma yanzu da yake gishirin miya mata, gishirin miya mata, za mu ba jikan manzan Allah Sharu. Sharu gishirin miya ne wajen maulidi. Sau da haka za mu ba Sharu ya ɗan ce wani abu, amma kafin Sharu ya ce wani abu muna son mai buhu salati ya ɗan yi ‘yan kalmomi ko da ‘yan kaɗan. Bismillah, mai buhu salati.
Ya sayyidul wara labbaika. Ya sayyidul wara labbaika.
Ya sayyidul wara labbaika.
Salati ɗaya salati 10.
Ya sayyidul wara labbaika.
Salati ɗaya salati 10.
Ya sayyidul wara labbaika.
Salati 10 salati 100.
Ya sayyidul wara labbaika.
Salati 10 salati 100.
Ya sayyidul wara labbaika.
Salati 100 salati 1000.
Ya sayyidul wara labbaika.
Salati 100 salati 1000.
Ya sayyidul wara labbaika.
Salati 1000 fa sai aljanna.
Ya sayyidul wara labbaika.
Salati 1000 fa sai aljanna.
Ya sayyidul wara labbaika.
In dai kai za a yi maka.
Ya sayyidul wara labbaika.
In har kai za a yi maka.
Ya sayyidul wara labbaika.
Wai wane ne za a yi maka?
Ya sayyidul wara labbaika.
Wai wane ne za a yi maka?
Ya sayyidul wara labbaika.
Rabbul Izzati ne zai maka.
Ya sayyidul wara labbaika.
Rabbul Izzati ne zai maka.
Ya sayyidul wara labbaika.
Salamu alaika Rasulullahi.
Ya sayyidul wara labbaika.
Salamu alaika manzon Allah.
Ya sayyidul wara labbaika.
Abubakar da shi ya ɗaukaka.
Ya sayyidul wara labbaika.
Umar ma da shi ya haskaka.
Ya sayyidul wara labbaika.
Usman ma da shi ya haskaka.
Ya sayyidul wara labbaika.
Aliyu ma da shi ya ɗaukaka.
Ya sayyidul wara labbaika.
Ya sayyidul wara labbaika.
Ya sayyidul wara labbaika.
Sai dai godiya alƙasta. Shehu Tijjani da shi ya haskaka.
Ya sayyidul wara labbaika.
Shehu Tijjani da shi ya ɗaukaka.
Ya sayyidul wara labbaika.
Shehu Ibrahim ma da shi ya haskaka.
Ya sayyidul wara labbaika.
Ya
sayyidul wara labbaika.
Bayan mama da su aka san su.
Ya sayyidul wara labbaika.
Gode ma manzon Allah.
Ya sayyidul wara labbaika.
Ina gaishe ka.
Ya sayyidul wara labbaika.
A'a, ya kuka tashi kuma?
A ai muna mu ji amshi na sai za ka sanya mun cajin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيد الجليل الذي برز بصورة الجلال وفاز بنيل السؤال بالرب الجليل. كل ما عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. في مغفرة ذنوبنا وستر عيوبنا. اللهم من رامنا فرمه، ومن كادنا فكده، ومن نصب لنا شوكة من الشر فرجي شر إلى برحمتك يا أرحم الراحمين. ويا غياث المستغيثين أغثنا، ويا ستار استرنا، يا لطيف لطف لنا أبواب الخير وأغلق لنا أبواب الشر. وما محمد ما كان محمد على محمد محمد رسول الله. Wanda bai ji daɗi bai tashi. Allah kai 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 ka fata ƙone wallahi. Ana gaba a to.
Ɗauko hanya kuma.
Ka san zafin tun da mai buhun salati na gun. Ga kuma Shehu Malam. Sidi, Allah ya taimaki Sidi. A'a, kai, to ni ba yanzu ne kama. To alhamdulillah. Wanda bai ji daɗi da abin da ne ba, dan Allah ya tashi.
Wanda ya ji daɗi kuma.
Wanda kuma au ai ka gani wannan ba zai ƙyale ba. Ko bari sai ta faɗa ne rana. Ka shirya?
Kana son yayi da kyau.
Yawwa.
Kana son yayi da kyau. Ce Allahumma salli ala fulani.
Wa man kana lahu kuma ba. To yan uwa, na yi addu'a, waɗansu sun ce amin, waɗansu ba su ce amin ba. Wanda ba su ce amin ba ne masu jaji, wanda kuma suka ce amin, wallahi ina murna. Saboda shi Annabi Muhammadu kullum ana addu'a bakin ka yake kallo me kake cewa, kana cewa amin ko ba ka cewa. Domin amin ita ce sirrin addu'a. Ta ɗan Fulani ne mai ba'a in ba'a ka ko ba haka ba, mai dariya kuma ba zan ƙarasa ba a gaban shehi. Wata tsohuwa zamanin Annabi Muhammadu ta aure da jikar ta shekara 5 ba ta haihu ba.
Ya ɗauke daga can. Ya ɗauke.
Ta ce ke muna annabin na nan, ni da nake son ka mutum ga jika na. Sai ta kama ni ta sai gaban manzo Allah. Da la'asar ta samu annabi a zaune, ta zo ta gaida shi.
Ya kawo.
Annabi ce tsohon da yake tafe da ke? Ta ce na zo jika ta ba ciki shekara 5 ya Rasulullahi. Sai annabi ce to me yake so? Ta ce kai mata addu'a yau ta samu ciki. Yau yau. Manzo Allah ce an gama. Ya ce yau za a samu cikin. Eh, manzo Allah ya daga hannu ya addu'a, suka tashi suka tafi. Ana zuwa gida bayan an ci tsohuwa ta ci ta koshi ta wanke hannu ta yi sallah. Tana kwanciya farkon dare kawai sai ta ji ciki a cikin tsohuwa. Sai ta juya ta ji lalle ciki ko gobe ko gobe haihuwa. Sai ta ce Muhammadun Rasulullah. Ya yi addu'a ta faɗa amma ba a nan ba. Asusuban fara ta kama jikar sai gaban annabi. Tana zuwa ta ce ya Rasulullahi ya kuma ya ce aka yi. Kin ce a yi ciki kuma an yi. Ta ce to ai jika ta na ce gata. Sai ce to ai sanda nake addu'a ke kike cewa amin, ita ba ta cewa amin. La ilaha illallah.
Allah sa Barebari sanane a tuwon duk sun ce amin. Ya ce to yanzu ya za a yi? Ta ce ya Rasulullahi ka taimake ni, ka san ai mu mun yi mun gama. Ai wannan mun yi mun gama. Ya ce ai ke so? Ta ce wannan ita nake so. Ya ce to yanzu sai da ita ma a yi mata nata, ke a ƙyale ki da naki. Ta ce a'a ya Rasulullahi. A san inda za a yi. Ya Annabi ce to yanzu zan yi addu'a da na yi jiya ita zan yi yanzu. Amma da sharadi wallahi tsohuwan kika ce amin sai kin haihu. Ko da haka yanzu ita ce za ta dinga amin. Tsohuwa ta riƙe hannu ɗan mamulan bakin da nan da nan. Annabi Muhammadu yana addu'a, tsohuwa bata ce amin ba. Ta shiru, ta matsa baki fam. Jika na amin, amin. Ta ce sai na ji kamar ana min shokin a jikina. Ana janyo cikin kuma ana komar da shi wajen budurwar Muhammadun Rasulullah. Da Allah ba ya isa yi mana transfer yanzu. To yan uwa, ai an ce da kai annabi an gama komai. Daga annabi kallo ya kare. Dan haka shi Allah gaba ɗaya tun daga Bakara har Nasu maulidi yayi wallahi. Ayoyi guda 9 da kuma waɗansu guda 30 duk sirrin manzon Allah ne. Billahi lazi ba dan haka ba da tun babu wannan ƙasar. Saboda haka ka yarda annabi kawai za ka ci gaba da lamari, ka buɗe harkar ka, ka so annabi, ka kashe kuɗinka cikin manzon Allah. Zan ka kisa wani wali guda ɗaya. Yawa, karɓo nan. Yawa. Bafulatani ne? A, ya zama Babarbare ne. To ka wata nan. A, kai, a, a. To ku Barebari kan ba ku sa Fulani ba. Yanwa, dan Allah a lura. To bari in ba da minti 5 na karɓa, minti 5 na karatu. To ai mun an shigo fagen annabi, ai an ai a cikin gida muke kawai. Dole ma ka ji daɗi, komai masifa ka sai ka ji daɗi. Duk wata larura ta kai wallahi sai ta warke. Albarkan Muhammadun Rasulullah. Aba Yazid al-Bastami, billahi lazi yanzu zai tafi gida, duk takawarsa da sai ya ce, "Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim." Sai kuma ya sake taka ɗaya kafar, da haka zai je gida. La ilaha illallah. Allahu akbar. A haka, a haka ya je gida. In zai tafi a haka, in zai tafi a haka, sai mafarki da manzon Allah. Sai ce, "Kai Aba Yazid." Ya ce, "Labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah." Wai me kake so ne? Ya ce, "A ya Rasulullah, ni a lamunce mun duniya, a lamunce mun lahira." Sai aka ce, "To ka je an lamunce ma." To shine kwanan nan sai wata waƙi'a ta samu. Waƙi'a nan wata iri ce. Dan Allah jama'a ji sauraron fa. In fa na gama kai kuma za ka ga matsayinka kai a ina kake. Allah ya saka. Kai matsayinka a ina kake? Aba Yazid sai kwanta bacci sai mafarki. Gashi shine babban malami a garin, babban waliyi, gidansa ake karatu ba dare ba rana. Sai ya kwanta bacci da daddare, sai yi mafarki, aka taɓa kafar shi haka, aka ce, "Aba Yazid, ka tashi yanzu, ka cire kayanka, ka aske gemunka, ka cire rawanin." Taɓa ko? Kai, belɗin hasha ka hore. Belɗin hasha ka hore yau kai. Kan mori ɗin. Aka ce, "Aba Yazid, ka tashi," ga shi shi ne babba. Wai ya cire rawani, ya cire kayan, ya sa laka tayi, ya tsuke, ya tafi coci. Wannan wace irin magana ce?
Limamin Juma'a.
Kai, ai ba a cewa komai. Aka ce tafi coci. Sai ya ɗauko buta iya alwala. Don haka yan uwa, duk da ke mafarki na alhairi, in ya farka tsakar dare ya alwala zai ɗora. Saboda haka Aba Yazid ya ɗora. Sai sake ganin an tashe shi, maza ka cire
Ka cire kayanka, ka cire hular, ka aske gemu, ka aske kasumbar, ka yi laka tayin, ka tsuke, ka tafi coci. So uku wallahi. Ana yin sallah asuba, ya fito yin sallah asuba. An saba karatu zai kawai, sai ya tashi ya shiga gida. Ya sa makara duk ya aske ya gyara. Ya samo kaya ya tsuke. Ya raba kashi biyu, kowa dai igane. Billahi lazi. Sai ya tafi, yana fitowa ɗalibai sun cika makaranta da littattafai. Suka tabbatar ya tsaya tsakiyarsu suka gan shi. Sai suka kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alamatin sa'ati, lalle yau za a yi tashin alkiyama. Malam ya tsuke. To bai ce ku gobe, kawai ya kama yamma da gari. Yana zuwa sai ya tafi coci. Kuma cocin nan sahu 10 ne. Kuma kowane sahu mutum 100. Kaga kenan sahu coci mutum 1000 ne. Sai ya tafi tsakiya sai ya zauna. Yana zama, wannan ya zo, wannan ya zo, sai coci ta cika dankam da mutane. Tana cika sai izo yana zaune. Sai Papa Roma ya zo ya hau sama. Zai yi wa'azi. Yayi, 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 yayi magana. Ilimin Abayazid saboda san annabi ya danna ilimin Papa Roma, ba zai iya magana ba wallahi. Yayi, yayi zai magana sai tsuma kar, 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 kar. Sai wani tsoho ce, "Kai Papa Roma, dubu ta cika ba, kai mana wa'azi." Ce, "Ina, ai ba zan iya magana ba a nan, akwai mai bin addinin Annabi Muhammad. Mu kuma muna bin addinin Annabi Isa ne." Sai ce, "Wallahi idan ba fitar da shi a cocin nan ba, ba zan iya magana ba." Sai ce, "To ya za kai kayan su iri ɗaya, rigar su iri ɗaya, wando iri ɗaya, lakata iri ɗaya, ka ce za mu gane shi?" Sai ce, "Ku tsaya. Ni na haddace Qur'ani," in ji Papa Roma. "Billahi alladhi la ilaha illa huwa, na haddace Alqur'ani." Yace, "Bari in gaya muku surarsa a Attaura da Zabura da kuma Alqur'ani." Yace, "Simahum fi wujuhihim min athari sujud, zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injil." Yace, "Wannan mutanen masoya annabi, kana ganin fuskar su zaka ganta haske tau. Fuskar ko da take kin wani annabi ma, billahi lazi kana duba za ka ganta bakin kirin." Sai tsoho ya ce, "Papa Roma, tsaya, ka ba mu sata amsa, bari mu duba shi." Aka duba sahun farko, din ɗaya rata, baki kirin. Sahu na biyu ma din ɗaya rata. Sahu na uku a nan tsakiya kawai sai ga goshi tau. Sai ce, "Wannan ne." Yana kamo shi wannan tsohon sai ya jefa shi a baya. Ya ce, ya kai shi gaban Papa Roma ya tura shi, ce, "Me ka kana? Wannan addini kake bi?" Ce, "Ni addinin Annabi Muhammadu nake bi." Ya ce, "To mu da muke addinin Annabi Isa, me ka kana?" Ya ce, "Ku ba ni wuka mai kaifi, zan yanka shi yanzu yanzu." Sai ce, "To kai za ka yanka ni? Ka bani man ko na tambaye ka, ko ka tambaye ni ba ka amsa." Sai ya ce, "To tun da kai musulmi ne, zan maka tambaya guda 10 a Qur'ani. In ka ansa 10 nan, to shi kenan ka cika. Amma an ka bada ɗaya sai na yanka ka." Abayazid saboda soyayyarsa da Annabi Muhammadu sai ji kaman ango ne a kai shi ɗakin amarya. Tunda an ce Qur'ani tun daga Bakara har Nasi ya gama. Sai ya ce to Papa Roma sai ya fara tambaya. Yace a Qur'anin nan naku wani abu ne guda ɗaya ba na biyu? A Qur'anin nan naku wani abu ne guda biyu ba na uku? A Qur'anin nan naku wani abu ne guda bakwai ba na takwas? A Qur'anin nan naku wanne wace bishiya ce take da ganye guda biyar? A Qur'anin nan naku kuma wanne kabari ne aka saka ba kabarin ba gawar, duk ya tsere babu? A Qur'anin nan naku wani abu ne guda 17 ba na 18? A Qur'anin nan naku wani abu ne guda 12 ba na 13? A Qur'anin nan naku wanda ganye ne guda biyu a inuwa, guda biyu a rana, guda uku kuma a inuwa? Ya gama. Sai Papa Roma, wannan bawan Allah Bayazid, sai ya miƙe. Ya ce abin da yake guda ɗaya Ƙur'ani ba na biyu shine qul huwallahu ahad. Allah shine ɗaya Ƙur'ani ba na biyu. Sai Papa Roma ya ce, "Good, kashi." Ya ce, "Me na biyu ba na uku?" Ya ce, "Khalaqal laila wan nahar, dare da rana." Ya ce, "Good, kaci." A'a. Ya ce, "Wani abu ne guda bakwai ba na takwas?" Ya ce, "Ranakun mako, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a." Ya ce, "Good, kaci." Ya ce, "Wanne kabari ne aka saka ba gawa ba kabarin, duk sun tsere?" Ya ce, "Annabi Yunusa, sun da Qur'ani. Ruwa ya haɗe, kifi ya haɗe shi, kaga kifi ya zama kabari.
To shi ma kabarin ya tsere. Sai Fafaroma ce, "Ku ka ci." La ilaha illallah. Ya ce wannan bishiya ce take da ganye guda guda biyar. Ya ce wannan bishiya su ne hamsin salawati, salloli biyar. Ce, "Good, ka ci." Ya ce to waɗanne ne a inuwa? Ya ce guda uku suna inuwa, guda biyu suna rana. Al'azar, azahar, magarba suna inuwa, da azahar da kuma la'asar suna rana. Fafaroma ce, "Good, ka ci." Sai ce wani abu ne guda 17 ba da 18? Ice mutanen Annabi Bulyaminu da suka zo awo, suka zo ya karkarɓe kayan su su 17 da 'yan uwansa. Ya ce, "Good, ka ci." To wani abu ne guda 12 ba na 13? Ce watannin shekara. Sai suka taki tebur suka ce, "Kai malami, kai ƙoƙari, mai bin addinin Annabi Muhammadu, kai good, kai ma samu tambaya guda 10 kai wa Fafaroma." La ilaha illallah. Da Allah, abin da zan yi tambaya bai yi magana ba ma ya kasa amsa, to balantana kuma a tambayar. Sai wannan masoyin Annabi sai ya ce, "Ni ba na magana mai yawa." Sai ya ce, "To rage." Sai ya ce, "To ima guda tara." Ice a ƙara ragewa. Sai Fafaroma ya ji daɗi. Ice to ima takwas. Ice a ƙara ragewa. Sai Fafaroma ya ji daɗi. Aka dawo biyar. Ya ce daga biyar ba zai ƙara ba, ka a ba su kunya ba. A zo gaban malamin sa coci a ce tambaya kai kan maka 10 ka ce ne, shi ba za ka yi maka 10 ba, an ce an rage biyar. Ya ce a'a, shi wallahi tambaya ɗaya yake so. Musulunci tambaya ɗaya ake, ba a yi da yawa. To ka ji wani karatu, wato musulunci ku ɗaya kuke yi, mu kuma ka samu mai 10. To kai Fafaroma, wallahi ka kiyaye kanka. Sai Fafaroma ya ce, "To na shirya idayar." Sai ce Fafaroma ya ce, "Na'am." Ya ce aljanna a kulle take, menene mabudin buɗe ta? La ilaha illallah. Billahi da ya ba da amsa ya musulunta. Kuma su mutum dubun nan sun da tebur, duk abin da ya faɗa su ma sun faɗa sun yarda. Fafaroma kar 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 aka yi mata tambaya su uku ya kasa amsa. Wani tsohon ita ki tebur ya ce, "Kai Fafaroma, ka faɗa duk abin da ka faɗa, mun yarda, mu ma za mu yi, mun yarda." Sai ce, "To ba za ku kashe ni ba?" Suka ce, "Wanda kan zancen kashewa, ka faɗa mana." Sai ce, "To mabudin buɗe gidan aljanna a shiga shi ne ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah." Gaba ɗaya mutum dubun da suka musulunta. Sai ya ce, "To kai yanzu Fafaroma sa ko kasa, ni zan hau sama." La ilaha illallah. Da ya hau ya karanta Amanar Rasul, ya ce mu ɗin nan mun fi kusan duk wani annabi. Ya ce Annabi Isa alaihi salatu wassalam, duk musulmin da ba a san shi, wannan Allah ba zai karɓi musuluncinsa ba. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. To yan uwa, ga ɗalibansa can suna makaranta suna kuka ba su tashi ba. Saboda haka ya ja mutane, ya hau ya yi lacca, ya ce, "To kun ga yanzu lokacin sallar la'asar ya yi. Saboda haka yanzu duk coci za mu fita a je ƙofar gidana da wata katuwar gona a sa fatanya a gyara mai sallar la'asar a nan." Can ɗalibai suna kira suka ga ƙura ta kakakakaka, malam na gaba ko dai ina ne. Suka ajiye littattafai aka kama hidima. Kowa yana zuwa yi alwala. Fafaroma yanzu ya fara alwala, yana zuba ruwan kuma sai ta gajin tana tsitsi ice ke kya ma saba. Yan uwa, duk wanda ya rasa Annabi ya rasa komai. Shi Fafaroma mai janyo masa san Annabi Muhammadu. Saboda haka nan take a Basdama aka yi wannan, a Iraki, a unguwar Basdama wannan waliyin yake, a nan yayi lokaci ɗaya musuluntar da mutum 1000. Kuma manzo Allah ya ce, "Wallahi wannan musuluncin na karɓa, dukkan su ba wanda zai shiga wuta." To yan uwa, muna da magana mai girma mai yawa, kuma ina son gaya mana Annabi Muhammadu, kowa ya je gidansa da 'ya'yansa da yaransa su shirya da manzon Allah. Amma billahi ladin kai ta tafiya ta tafi, Ka bar baya da kura, wallahi ka shiga uku. Domin haka ta faru kan Hassan bin Sabit, ta faru kansa, mawaƙin Annabi Muhammad ne, jarumi gagarumi, ya zo yawa manzo Allah kasida. Da an ce in an gan shi a kashe shi, ya yi wa musulunci abubuwan da ba daidai ba, amma daga baya sai ya dawo ya tuba. Yana zuwa sai ya zo gaban Annabi ya ce: "Ataitu Rasulullahi mu'taziran wal uzur inda Rasulullahi maqbulu." Ya Rasulullahi, na fazo gunka ne ina mai gafara, ina mai tuba, domin karɓar tuba kai a gunmu wallahi uzuri ne babba a gurinmu. Manzo Allah ya ji daɗi, ya ƙara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannu ku da zuwa. Eh, lalle Halifa na da to, eh, duk cikin aiki ne. To yawa, kamar yadda muka sani, wannan lamari namu dama ta baka nashi ne. Mun san da malamai a wannan wajen da za a ci gaba da ɗorawa a yi abin da za a yi a wannan gurin. Allah taimaki Alhaji Bashir, Allah taimaki Alhaji Bashir. To yawa, bari na karkare wannan, shi kenan, sai mu bayan tun da manyan malamai sun zo. A gurguje yawa, a gurguje, Hassan bin Sabit ya zauna gaban Annabi. Annabi ya ce: "To, daga yau fa na ƙyale shi." Ya ɗauko rawaninsa ya ba Hassan bin Sabit. Sahabbai su ma suka cire rawani suka ba Hassan bin Sabit. Gobe ya dawo ya sake, manzon Allah ya cire alkyabbarsa ya je ba Hassan bin Sabit. A'a, su ma sahabbai suka cire alkyabbobinsu suka ba Hassan bin Sabit. Ta abin da Annabi ya yi sai sun yi. La ilaha illallah. To na ranar uku da Hassan bin Sabit ya zo, sai manzo Allah ya kama rabon aljanna. Yana Abubakar fil janna, Usman fil janna. Talib ta kira yana tare sai da ya ba mutum 10. Wani sahabi babarbare yana daga can baya sai ce: "Oh, kaga na gaba gaban Annabi can duk su zan sami aljanna. Ni yanzu ma kawai na ɗaya ba ƙauna ba za ta zo kaina ba." Lalabi kawai sai ya ɗauki takalminsa sai ya zagaya ta bayan gari. Yana zagaya ta bayan gari sai ya ga Fatima yar Annabi Muhammad da kayan kara aka. Sai shafe Fatima ya karkace ta ce: "Kai, babana annabin an kawo kaya baya karɓa." Sai ce: "In ka ɗaukan mai yau ruwa zai ɗaukan masa." La ila. Ya ce: "Ni ma ba za ka ɗauka mun bai." Ce: "Ke Fatima, cikin gari ya ɗau zafi, ana ta murna, babanki shekaran jiya ya ba da rawani, duk sabai sun bayar, shekaran jiya wancan ya ba da alkyabba, duk sabai sun ba da alkyabba, yau kuma an yabe shi yana nishadi yana ta rabon aljanna, ya ba mutum 10." Ta ce: "To ka samu?" Ya ce: "Ina, ban samu ba." Sai ta ce da shi: "To na baka ɗaya." La ilaha illallah. Da ta ce da shi na baka, sai buɗe baki ina yaƙe ina shafa ɗaya, anya ko irin wancan ta annabi ce da. Sai ta yadda kayan kara, tana yadda kayan kara sai ta danki hannunsa sai gaban manzon Allah. Manzon Allah na ganin Fatima sai ya miƙe. Yana miƙewa ya ce: Ya Fatima?" Ta rungum Annabi ya rungume ta. Ka san manzon Allah, billahi la ilaha illa huwa, kai yanzu kai abin da Annabi ya wa Fatima sai wallahi sai ya kaka a duniya. Fatima ba ta girma ta yi saurayi, amma manzon Allah ya rungume ta yake, kuma ta kawo bakinta i kawo bakinsa ya dinga tsotsa. Matan suka ce: "Ya Rasulullahi, mu ba kai mana haka, amma Fatima ita ko ba ku sani ba, wallahi da na kama harshen ta ina tsotsa, wata tuffa na dinga ci da na je gidan aljanna." La ilaha illallah. To duk sanda na sha yau dan bakin Fatima sai in ji kamar gani a gidan aljanna na ci wannan abin ma na koshi. Sai ce: "Me yake faruwa, Fatima?" Ta ce: "Wannan sabon ne ya gaya abin da aka yi jiya da abin da aka yi shekaran jiya, kuma yau kana nishadi ka ba da aljanna 10." Ice ƙwarai kuwa.
Shi ne na ce da shi ya samu, ya ce bai samu ba, sai na ce ni ma na bashi ɗaya. Sai na ga yana shafa ƙeya kamar bai yadda ba, sai na ce to bari in zo da shi gaban ka. Sai annabi ce kai kai har sau uku, Fatima ta baka abu, ta baka abu, to na ƙara ma. Sai ce to alhamdulillah, ni yanzu wace annabi ba ni ita ce tawa, wace Fatima ta bani kuma na ba baba ta. To yawa Allah ya ƙara mana soyayyar manzo Allah, za mu fafata sosai saboda abin da isa idan kana lokacin ka in baka amayar da abin da Allah ya baka ka amayar mutane su ɗiba ba, Allah fushi zai yi da kai, fushi zai yi da kai. A duba Ikrimata mana da Allah, ai sahabin annabi ne shi, mai burge shi a wajen annabi. Wallahi alazim halwa ya shiga ta kwana 31, shi muradinsa kawai ya ga gurin da annabi ya kashi, ya tsugunna ya samu kashin kuma ya ɓoye, ya ce in ya mutu aka kai shi kabari, da Allah ya dora ma kashin annabi a ƙirji, mu ga wani kili zai ce. To ni ma zan shiga halwa kashin ashe malamin zuba.
Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Yawwa, wannan an yi taɓa kalashi ne kuma an ɗiga ɗan ba ne na abin da zai faru idan an yi sallar isha, insha Allah abin da zai zo a wannan guri, wannan an fara ji. Yanzu gurin da ya cika da malamai ƙwarai, muna wannan guri zai ga khalifa daga kayan Allah ya ƙara lafiya. Wallahi sai ga Malam Alƙasim gidan waya, kanin limamin juma'a na 'yar kasuwa. Ban taɓa zaton ma malam zai zo ba, Allah ya saka da aljanna. A sai Malam Bello Tsurutawa, shi ma Allah ya kawo shi wannan guri. Wannan kaɗan ne daga cikin wanda suke wannan guri wanda na faɗa, amma akwai wanda suka halarci wannan guri da yawa. Na keɓanci faɗan wannan shugabanni ne wanda da dama mai burun salati da ya zo ya gaya mana suna zuwa. To alhamdulillah, khalifa malami Allah ya saka da alkhairi, Said Malam Alkasim Allah ya saka da alkhairi. Wallahi na ji daɗi, ko yanzu aka rufe maulidi, maulidi yayi. Komai da muke nema mun samu. Malam Bello dama na san ina sa zuciya lalle zai zo, saboda na ni dukkan su waɗannan ban gayyace su ba gaskiya. Dan bana maulidin na ɗan rufe baki na, na ƙi gayyata. A'a to a'a, Malam Aminu, da kai da wane ne kusa da kai? Anya malaka ga Malam Khamis, shugaban ƙungiyar mu na Ittihad na wannan yanki namu da albarka. Malam Khamis ka yarda, shi ma Allah ya zo da shi da Asaid Malam Muhammadu Amin ka yarda. Duk waɗannan da na ambata kowanne zai iya yin sama da awa 5 yana wa'azi. Amma yanzu babbar bare da yake Allah ya taimake mu, wani bafulatan ya fara bai sadaka, karatun kawai sai zuwa yake. Ai kun ga faɗa mana gaskiya, ya ce an gama raba aljanna na gaba gaban su ne ne da kanshi ya ce Fulani ne, babarbare na baya. To amma babarbare da ya je sai ya samo kuma seat guda biyu. Fatima ta ba shi seat ɗaya, Manzana ya ba shi seat ɗaya, ya hau seat ɗaya ya ba maman shi ɗaya. Na hana khalifa, na hana Sharu ne ya kai wakafi a aya, ya tsaya a wakafi. Saboda insha Allah in an yi sallah zai ɗan ɗora ya kai aya kafin ya kai. Ina roƙon duk waɗannan malamai da Allah ya ƙaddarta suka zo wannan guri za su yi mana haƙuri in an yi sallar magriba, an yi isha, ana yin isha kowanne ya ɗan yi abin da zai yi ko da kaɗan kaɗan ne, sai a sallami kowa sai ya wuce. Amma wallahi na cika da jin daɗi ƙwarai, jin daɗin ba wai na wasa ba. Allah ya saka wa kowa da aljanna alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sharu, Allah ya ƙara lafiya.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara tsawon kwana. Shiru ya faɗi gaskiya, man su ila ilimin fakata makulijimu lijaman minan ne, wanda duk yake da ilimi bai tumbatsar da ilimin ya ba mutane ba, to ranar alkiyama sai an sa maka linzami na wutar jahannama. Wannan magana da shiru yayi magana ce mai inganci, kuma za ta ƙara jan hankalin mu cewa mu dage da neman ilimi. Yanzu dan Allah, wannan bawan Allah ba din ya nemi ilimi ba, yanzu wannan a ce bai yi ilimi ba, da an yi matsiyacin ɗan gambara. Allah ya gyara, Allah ya sace, Allah ya taimake mu, ya tara ilimi wanda bai zo ya samu. Dole in ka ƙi zuwa ka saurari maulidi, mutanen maulidin suka yi hasara ko kai? Wanda ya ƙi zuwa shi ya hasara. Waɗannan abubuwan da yanzu sharu ya juye mana, in ba a filin maulidi ba, ka gaya mu wani taro da za a samu irin wannan malami? In ba malamin da yake ƙaunan Annabi Muhammadu ba, in ba ƙirjin da ya cika da san manzon Allah ba, wani ƙirji zai fitar da sakukuna irin wannan? Ba za ka samu ba. So da haka wallahi ƴan uwa, mu riƙa halartar irin waɗannan gurare muna sauraron mene ake yi. Kar ka riƙa ce abu haramu ne ba tare da ka gane ma me ake a wurin ba. Mafi yawan wanda suke magana maulidi haramun ne, su ba su ma san me ake a wajen maulidin ba, ba su ma san menene ma maulidin ba. So da haka aka muku Allah muna yi muku barka da isuwa. Ban sani ba za a yi haƙuri sai an yi sallah ne ko dole sai an, da Allah za a yi haƙuri sai an yi sallah. Duk malaman nan duka insha Allah, da yake ina sanar da wannan taro cewa muna da sha'irai, kuma za a naɗa shugabannin sha'irai na wannan zawiya ta mai albarka. To da na yi tunanin za mu yi naɗin da yamma, dare kawai ya zama abin da za a yi shine gudanar da sha'irai su gudanar. To amma yanzu tunda gurin nan ga yadda ya fara yi, balle kuma da daddare. So da haka insha Allah, da yake malamai sun wadata a gurin, za mu dawo mu zauna insha Allah. A ƙarshe akwai Malam Dauda, yanzu yake gaya mun an samu hatsari, ina tsammanin na mota ne ko mashin, ‘ya'yansa guda biyu Allah ya karɓe su da mace da namiji. In mun yi sallan magriba za a zo da su a sallace su a nan insha Allah. Allah ya gafarta musu. Ina ganin kun ga wani mutum ya zo nan bayana, maganan da yi mun kenan cewa a'a, to ga rigirgi na sha'iran matsala. Barka da isa, barka da isa. To wannan iyayen sha'irai ne. Akwai sarkin sha'irai, sarkin sha'irai na masarautar Saminaka yana isuwa tare da bana. Ai yanzu magariba yayi ai, ko muna da sauran lokaci? To yanzu magariba ta riga ta yi gaskiya, da kuma sha'irai sun riga sun fito, amma akwai itaciyar sha'irai da sauransu wanda za a gabatar insha Allah. Guri ya yi kyau, amma yanzu zan ba shi uban sha'iran ɗaya, Malam Tana, zai musu barka da shi su sha'iran. Idan sun shigo za su gabatar da abubuwan da su gabatar, amma ina ganin kamar dai man kara ya kamata a kula da sai an yi sallah kawai. A bari sai an yi sallah, da yake sun zo a makare, amma dai sai ka ce ka yi musu barka da tafiya.
A'a, ni zaki sha'irai. Alfadarin sha'irai. Sai alfadarin ya fi zaki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المصطفى ومقداره العظيم. صلوا على رسول الله، صلوا على النبي الكريم. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا
Salamu alaika ya zikirin Allah, sayyidi Rasulullah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Salamu alaika ya taskar Allah. Salamu alaika ya ƙofar Allah. Salamu alaika ya hutar Allah. Salamu alaika ya
Asuba. Ce masa Bilu ya kawo ya cire babbar riga ba.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Farkon fari na sanya Allah. Sannan wanda bi masoyi mai Allah. Shehu na Allah mai Allah. Salamu alaika ya zatin Allah. Shi ne hasken rabbani Allah. Allah ya bashi imani Allah. Sannan ya bashi Qur'ani Allah. Shi ne shugaban Rasulullah Allah. Sayyidi Rasulullah. Annabi Muhammadu. To a irin a daidai wannan lokaci mai albarka muke marabtan masoya manzan Allah na gabas da yamma, kudu da arewa, bakin manzan Allah, bainar rijal wan nisa wal mala'ikatu rahmaniyya wa ruhaniyya wal jinni wal insi ajma'in, ahbab rasulullahi. A ƙarƙashin umarni na wannan hadara, Allah ya azurta mu da shigowar sarkin sha'irai na masarautar mai martaba Sarki Saminaka,
I say it, I mean, you can see the plane if you need the
Muhammad Awwal ibn Abubakar Khadimu Rasulullah.
I don't understand what you said.
A daidai wannan lokaci Allah ya azurta mu da hadartowan amaren sarauta da angwayen sarauta. A yau wannan maulidi ya yi babban kamu, sannan hadiman manzala sun yi babban tsuntuwa. Tsuntuwan shine na rabauta da wata kujera a farfajiyar ambatan Annabi Muhammadu, wanda Imam Fadilatu Sheikh Imam Khadimul Qur'an, Imam Sahibu Zikir, Imam Sahibu Ahbab Rasulullahi, Ashek Malam Yusufa Ibn Shek Ibn Shek Ibn Shek. Da hadaran da izinin wannan hadara, insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan dama ta bayar kuma lokaci ya bayar, muna ba da haƙuri na rashin gabatar da naɗe-naɗe kafin sallar magariba. Wannan hadara ce ta tsara ai haka. Eh, hadara ce ta ba da ta tsara ai haka, kuma mun karɓa abin da hadara ta kawo. Amma insha Allah tabaraka wa ta'ala, wa ba'da salatu, insha Allah za a gabatar da wannan bukukuwa albarkacin sayyidina Rasulullahi. Muna maraba da hadartowar sarauniya,
Wallahi tun da ina da so da yana yaƙi a wannan.
Sarauniyar yabo, zinariyar manzon Allah,
Kuma da ƴan uwanta waɗanda wannan masarauta Allah ya musu arziki na samun wani shaida a gaban masoya manzon Allah, samun wani shaida a gaban masoya Annabi Muhammadu. Alhamdulillah,